Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga BBC. Shugabannin juyin mulki a Sudan sun ce sojoji sun ƙwace mulki ne domin kaucewa yaƙin basasa, yayin da masu zanga-zanga ke ci gaba da taruwa akan tituna. An gabatar da ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya kan kisan ƙare dangin da wasu 'yan mulkin mallakar Faransa suka yi wa dubin dubatar jama'a a Jamhuriyar Nijar. Ma'aikatan diflomasiyya za su gana a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattauna rikicin da ake a Sudan. Hakan dai yana zuwa ne yayin da ake ci gaba da zanga-zanga a rana ta biyu a babban birnin ƙasar Khartoum. An dai rufe tituna da kuma kantuna da dama, yayin da aka katse harkar sadarwa da ta hada da wayoyi da kuma layukan intanet. Rahotanni sun ce aƙalla mutum 10 aka kashe tun lokacin da aka fara rikicin. An kuma dakatar da tashin dukkanin jirage a ciki da kuma wanda za su fita daga ƙasar har sai ranar Asabar. Babban janar na Sudan ɗin Abdul Fattah al-Burhan ya ce sojojin sun ƙwace mulki a ranar Litinin ne domin kaucewa shiga wani yaƙin basasa. A wani taron manema labarai ya yi ƙarin bayani game da inda Firaministan ƙasar da suka hamɓarar Abdallah Hamdok yake.
Firaminista na zaune a gidansa, sai muka ji tsoron cewa za a yi mashi illa. A yanzu yana zaune tare da ni a gidana. Muna tare da shi jiya da yamma, kuma rayuwarsa tana gudana yadda ya kamata. Zai koma gida idan aka gama rikicin, sannan idan duk wata barazana ta kau. To amma a yanzu dai yana zama ne tare da ni a gidana.
To Amurka dai ta dakatar da wani tallafi na dala miliyan 700 ga Sudan ɗin yayin da ake yin Allah wadai a faɗin duniya game da juyin mulkin. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Tun bayan juyin mulkin mutane ke taruwa suna waƙe-waƙe da ƙoƙƙona tayoyi da tare hanyoyi a Khartoum da ma faɗin ƙasar. A ranar Litinin jagororin juyin mulkin suka rusa gwamnatin farar hula, suka kame 'yan siyasa da ayyana dokar ta ɓaci. Amma mutane waɗanda suka yi sanadin korar mulkin kama karyar soji sun yi kunnen uwar shegu.
Halin da Sudan take ciki babu kyau, amma ba za mu amince da juyin mulki na soja ba. Cin zalin da aka yi a mulkin Albashir na shekara 30 ya isa haka. Ba ma buƙatar wani juyin mulki a yanzu. Zaɓaɓɓiyar gwamnati muke so.
Sojoji na amfani da ƙarfi kan masu zanga-zanga, akwai rahotannin da ke cewa an kashe da raunata wasu. Ƙasashen duniya sun yi tir da juyin mulkin. Jami'ai na diflomasiyya za su tattauna kan matsalar a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma sun buƙaci da a yi taka tsantsan.
Ina kira ga sojoji da su sako waɗanda suke tsare da su ba bisa ƙa'ida ba. Ina son duk masu ruwa da tsaki su koma kan teburin tattaunawa tare da martaba tsarin mulki, kuma kada a tayar da hargitsi ko kuma karan tsaye ga shirin samar da gwamnatin dimokuraɗiyya.
Rahotanni na cewa sojoji na shiga gida-gida a Khartoum suna kamo masu shirya zanga-zanga. An rufe filin jirgin sama na birnin tare da dakatar da sufuri zuwa ƙasashen ƙetare. An kuma datse intanet da wasu hanyoyin sadarwa ta waya. Akwai kuma rahotannin da ke cewa ma'aikatan babban bankin ƙasar sun shiga yajin aiki, likitoci ma sun ƙauracewa aiki a asibitocin soji, sai dai idan ɗauki ne na gaggawa.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya sun mayar da Asabar ranar zuwa makaranta a madadin Litinin, wacce 'yan awaren IPOB suka ayyana a matsayin ranar zaman gida babu aiki. Gwamnatin jihar ta ce an ɗauki matakin ne domin baiwa ɗalibai damar yin karatu ba tare da wata matsala ba. Wannan ne karan farko da wata gwamnatin jiha ta miƙa wuya ga barazanar ƙungiyar 'yan awaren ta IPOB. Sojojin sama na Ethiopia kuwa sun kaddamar da wani sabon farmaki na lugudan bama-bamai a Mekele, babban birnin yankin Tigray na arewacin ƙasar. Jami'an gwamnati sun ce an kai farmakin ne kan sansanin horar da 'yan tawaye da ke wajen birnin. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka AU na shirin sayo allurar rigakafin cutar corona guda miliyan 110 daga kamfanin harhaɗa magunguna na Moderna Inc. Moderna ya shirya kai allurai miliyan 15 na farko zuwa ƙarshen wannan shekarar a wani ɓangare na yarjejeniyar da fadar White House ta Amurka ta kulla.
Gimbiya Mako ta Japan kuwa ta rasa matsayinta ne na sarauta bayan ta auri saurayinta na makaranta Kei Komuro. Sabbin ma'auratan sun nemi afuwa ga jama'ar da ba su amince da auren ba, inda suka yi bayanin cewa suna son su ƙara rayuwarsu ne tare. Gimbiyar ba ta yarda an mata ƙasaitaccen biki ba, sannan ta ƙi amsar tayin kuɗin da ake biyan matan da za su bar gidan sarauta. Ma'auratan dai na shirin zama ne a Amurka. To wani mai gabatar da ƙara na musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shigar da ƙara yau a majalisar a birnin Geneva a madadin wasu al'ummomi a jamhuriyar Nijar kan irin kisan ƙare dangin da ake zargin wasu Faransawa da aikatawa a ƙasar a lokacin mulkin mallaka. Tarihi dai ya nuna cewa Voulet et Chanoine sun hallaka dubin dumatar jama'a a Nijar ɗin yayin da suke ƙoƙarin mallakar ƙasar da sunan Faransa. Shigar da ƙarar dai ta biyo bayan fim ɗin da wani ɗan Birtaniya Rob Lemkin ya shirya akan aika-aikar, wanda BBC ta watsa shi. Malam Hussaini Tahiru Ahmadu, wato tsohon malamin tarihi, na ɗaya daga cikin waɗanda suka shigar da ƙarar.
Wannan sojojin na Horanshi da ake kira Bule da Shanuwan wasu sojoji ne da Horanshi ta turo lokacin mulkin mallaka domin su zo su mallaki kakin nan ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasar Nijar. To lokacin da suka zo sun tabka ta'asa, sun tabka ta'asa ta hita hankali. Mu a ganinmu wannan ta'asa ba yiwuwa a ce a rufe ido a kanta, a ƙyale ta, a ce a bar zancenta, sai dai a zo ana dinga karanta ma mutane tarihi, yara 'yan lakwal, eh, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ta'asa ce wadda ya kamata a ce an bincike ta, an bincika kuma an ɗauki mataki a kanta. Shi makasudin da ya sa muka kai wannan ƙara a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. Matakan da muke so Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka idan ta binciki wannan, ta kafa rahoto ya binciki wannan al'amari. Na farko, muna son Majalisar Ɗinkin Duniya ta cilasta ma horon shi a gurfanar da horon shi a gaban kuliya. Idan aka gurfanar da horon shi, a cilasta mata ta biya diyya. Sannan a dinga yin wani abu wanda za a tunawa da waɗannan mamata, wannan mutane da aka hallaka. Alal misali, idan kuka ɗauka a Gungu, a Gungu akwai wata tsohuwar rijiya da aka gwada mana, wani kuhan wata rijiya inda Bule da Shanuwan da suka kashe mutane sai da suka cika ta da gawawwakin mutane kamin su wuce su yi gaba. Shin kakin nan su jikokin mutanen nan haka za a zama kawai a ƙyale babu wani abu, shikenan sun ci bulus? Bai kamata ba. Shi yasa muke son Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa kwamiti ya bincika. Kwamitin nan in ya bincika ya gaba ya ba da rahoto, in ya ba da rahoto, mu mun yi aiki, mun yi rahoto bisa akan wannan abun, mun gabatar da rahoto a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma muna so Majalisar Ɗinkin Duniya ta bibi wannan rahoton da muka yi. Shin yaya abun nan yake? Ta ɗauki matakai a gurfanar da horon shi gaban kuliya, a cilasta ma horon shi ta biya diyya, ta biya iyayen mutanen nan diyya. Sannan a biɗi wata rana, alal misali a Gungu ana iya ɗaukar misalin 24 ga watan Fabrairu, don ga wannan rana ce wannan ta'asar ta faru. A dinga tunawa, a dinga yin wani abu. Ana iya kirawo jikokin shi, shi Bule, daga can horon shi su zo nan ga su zamana su saurari ta'asar da kakansu ya shuka a nan Nijar.
To ana gudanar da wasanni zagaye na uku da na huɗu na gasar kofin EFL. Arsenal a gida na wasa da Leeds. Arsenal ɗin na da ɗaya, Leeds na nema. Chelsea na karawa da Southampton a karo na biyu a cikin wata guda. Chelsea na da ɗaya, Southampton na da ɗaya. Sai kuma wasan Queen's Park Rangers da kuma Sunderland. Queen's Park Rangers na nema, Sunderland ma na nema. To da ƙarshe kuma an samu wani yanayi da ba a saba ganin irin haka ba a wani babban birnin nahiyar Turai. Ɗaruruwan tumaki ne suka mamaye titunan birnin Madrid. Wannan dai wani ɓangare ne na bikin da ake duk shekara, wanda yake baiwa makiyaya damar amfani da birnin domin kora dabbobin su kudanci saboda hunturu. An soma hakan ne a shekarar 1994. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.